Bismillahir Rahmanir Rahim. Masarautarmu, kashi na 15. Jiyowa yana ɓalla maɓallar rigar sai ya ce da Yarima, Asiya tana jira na a cikin gida, da haka na sallame ka. Kuma ina da ɗaurin aure a fada idan na gama da ita. Yarima ya kulu da wannan kora da Awaisu ya yi masa, ya ce da shi, ni kake kora? Ɗaurin auren waye? Allah ya taimaki Yarima, wane ni in kore ku? Amma dan Allah ka ƙara gaba ko in ban mukullin ɗakin, in ya so in ka gama hirar ka rufe. Ina da ɗaurin aure muhimmi. Daga haka ya sa hularsa da takalmi ya fesa turare. Ya dubi Yarima yana murmushin ganin kallon takaicin da yake masa. Dariya yayi a ransa kuma ya ce, ka kuma zama namiji malam. A da muna maza ne tunda mai jan kunne kake aure. Yanzu ne zaka san kayi aure da matan usuli da suka amsa sunansu mata. Ya fice washi ya bashi kwance akan gadon baki sake. Yana mamakin Awaisu ne wai yayi masa wannan wulakancin. Ɗaurin auren da zai je ya fi shi Sagir muhimmanci. Bayan ɗaurin aure aka zarce da bushe-bushe an algaita da kalankuwa, masu goge da masu ganguna kowa na baje kolinsa. Gaba ɗaya garin ya ruɗe da hayaniya. Ana ta labarin Yarima ne aka ɗaura wa aure, da yadda kishiyar mahaifiyarsa take riko. Wasu na faɗin yadda ce da ta yi sheginta kafin ta yi aure. Wannan zance kai kunnen ya gumsu ta hanyar 'yan kanzaginta da 'yan hana ruwa gudu, cewa ashe Sa'adan 'yar Bilkisu ce da ta yi sheginta kafin ta yi aure. Aka kuma biyo ta da ita har gidan aurenta. Saura kaɗan ya gumsu ta haukace. Ga Askira mai yana fada ba zai shigo ba sai bayan sallar isha, balle ta je ta huce a kansa. Me ya dace ta yi, banda ta je su yi wacce za su yi ita da Fulani Bilkisu? Shegiya a cikin iyalinta, ai gara ma mara addinin. Yau babu komai yafi haka ta ratsa ta tafi unguwar Fulani Bilkisu. Ta wuce bayanta da hadimai fu, ko gaisuwa da suke mata bata karɓa ba, yau ko ita ko Bilkisu, ko da hakan shine zai sanadiyar igiyar aurenta. Fana na ƙoƙarin fitowa da tsintsiya a hannunta ya gumsu ta yi cike da ita. Saura kaɗan ta faɗi. Siwaro ido take tana neman Fulani amma bata ganta ba. Ta ɗaga murya kamar za ta tsaga gidan ta ce, Bilkisu, fito wajen ki na zo. Wannan kira ha cikin kwanyar Fulani Bilkisu. Gaban ta ya faɗi wanda sai da ta kai hannu ta dafe kirjinta. Ya gumsu ta soma dukan ƙofar ɗakin ta tun ƙarfinta. Ɗana ya fi ƙarfin auren shegiya, kurwar mu kur. Yadda kika lashe mai askira shine kika kawo shegiya ta lashe Yarima. Wallahi sai bayan raina wannan auren zai tabbata. Dukan ƙofa take kamar za ta ɓallata. Bilkisu jikinta sai rawa yake, hawaye na zubo mata. Tana so ta fito ta fuskanci Gumsu, ta faɗa mata ita ba shegiya bace da ubanta. Kuma ita ma ba da son ranta ba ne za a yi wannan aure. Sai dai ta san halin ya Gumsu. Za ta tara mata mutane ne kawai, ta wulaƙanta ta a gaban bayanta. Su tare su zubar da mutuncin mai askira, don ta tabbatar Gumsu dan ba take so ta yi da ita ba wani abu ba. Da kuma samu hanyar lalata magana auren. To ko za a lalata zancen auren nan ba daga gare ta ba. Da Gumsu ta san halin da take ciki akan magana auren nan da ta tausaya mata. Ita ma ba ta so, ko kaɗan ba ta so. Sai dai ta zaɓi farin cikin Askirama akan nata da na Sa'ade. Da haka ta daure ta cije bata fito ba. Ta bar ya Gumsu ita kaɗai tana ta faman zage-zage. Baƙaƙen maganganu kuma ba irin wanda bata faɗa akan Fulanin ba. Har da cewa da ganin ta dama an ga tsohuwar karuwa. Ta zo ta hargitsa musu miji ga baki ɗaya, daina ganin kowa da gashi sai ita. Duk wannan bai ishe ta ba. Ta zo ta haɗa auren masifa da bala'i a cikin zuri'arta. To ko za ta yi yawo tsirara sai Yarima ya sakar mata yarta. Kuyangi da bayan Fulani da suka sunkuyar da kai ko motsin kirki sun kasa. Sai yanzu suka fuskanci da wa aka ɗaura auren Yarima. Jikinsu ya yi matuƙar sanyi, musamman Fanna. Hawaye ta soma na tausayin Sa'ade, dan bata cancanci aure na rashin kwanciyar hankali a irin waɗannan ƙananan shekarun nata ba. Sai da ya Gumsu ta tabbatar ta gama yi Fulani Bilkisu maganganun da har ta mutu ba za ta manta ba. In kuma tana da zuciya to za ta karɓi yarta daga auren Yarima, sannan ta bar falon. Duk wannan bai ishe ta ba. Ta so ne Fulani Bilkisu ta fito ta yi mata dukan da ko mai askira ba zai gane ta ba. Ita kuwa Sa'ada tana ɗaki a kwance. Tun shigowar ya Gumsu da ta soma dukan ƙofar Fulani, ta taka a guje ta shiga ban ɗaki ta rufo. A zatanta ya Gumsu ta samu taɓin hankali ne. So yawancin duk abubuwan da ta faɗa duk bata ji su ba. Kasancewar ƙofar ban ɗakin mai nauyi ce sosai. Bayan fitar ya Gumsu ta ji shirin yayi yawa sai ta fito. A guje ta nufi ƙofar ɗakin Fulani tana kuka tana roƙonta ta buɗe. Ko mai Fulani ta yi tunani sai kawai ta taso ta buɗe ƙofar. Halin da Sa'adan ta ganta a ciki ya matuƙar tada mata hankali. Fuskarta ta kumbura ta yi jawur, idanuwanta sun yi luhu-luhu. Sa'ada ta faɗa jikinta ta rungume tana tambayar ta, dukan ki ta yi? Wai haukacewa ta yi? Duk da halin da Fulani take ciki, sai da Sa'ada ta sa ta murmushi. Ta ja ta suka shiga ɗakin bayan ta samu kulli ta rufe ƙofar. A tare suka zauna a bakin gadonta. Ba duka na ta yi ba. Zagi na dai kawai ta yi saboda an ɗaura wa ɗanta aure da ‘yata. Innocently Sa'ada ta ce, to ke ina ruwanki dan an yi wa ɗanta aure, ko ke kika ce a yi masa? Fulani ta yi murmushi ta murza tarsassan hannayen Sa'ada cikin nata sannan ta ce, laifina gare ta shine ni na haifi yadda Askira mai aura wa ɗanta, bayan wannan bani da wani hannu a ciki. Sa'ada ta yamutse fuska ta ce, ban gane ba, Zara ta isa aure ne? Kwata-kwata ta manta ita ma 'yar Fulani ce, tsabar rudin da kalaman Fulani suka jefa ta. Zara kaɗai na haifa? Kafin in samu Zara wa na fara samu?
Sa'ada ta luluka duniyar tunani. Ita lallai so take ta can kowa Fulani ta haifa wanda ya isa aure, amma tunaninta ya kasa bata. Saboda ita bata ganin marabarta da Zara. Murmushi Fulani ta sake yi, sannan ta rungume Sa'ade. Ki yi haƙuri Sa'ade, kin ji? Mun yi miki laifi daga ni har Askirama. Ya nemi alfarma in bashi ki aura wa Yarima. Ni kuma kin san ba zan iya juya masa baya ba. Tunda daga ni har ke zaman sa muke yi a cikin gidan nan. Mu abin ikonsa ne. Sannan inda halacci ko mahaukaci Askira mai kawo ya ce ki aura, daga ni har ke mun isa mu ce a'a? Balle dan cikinsa mafi soyuwa a gare shi. Sa'ada sauraron ta kawai take yi ba dan ta san me take cewa ba. A cikin kanta kuma tana haɗa ɗaya da biyu don ya bata ma'ana. Aure, ita da Yarima. Yarima wanne? Yarima, Yarima fa. Shi kaɗai ne mai wannan sunan duk masarautar Askira. Dan Allah Fulani, ki fitar da ni duhun da kalamanki suka sanya ni. Ta faɗa cikin karyewar murya. Kama hannunta Fulani sai ta riƙe ta mau a cikin nata. Fulani ta ga cewa wannan shine lokaci mafi dacewa da za ta gaya Sa'ada komai, tunda bakin alƙalami ya riga ya bushe. Tiriyan tiriyan ta gaya mata mafarkin da Askira mai yi a kanta, da yadda ya roƙe ta ta bashi aurenta, da kuma auren da aka ɗaura ɗazu. Shine fa ya gumsa ta zo tana taimata wannan tijarar. Ita dai Fulani ta san Sa'ada na sauraron ta, amma bata san lokacin da ta faɗo jikinta ba ya rab. Cikin halin rashin sanin inda kanta yake, kamar ta suma, kamar fita ta daga hayyacinta. Cikin biyun bata san wanne Sa'ada take ciki ba, sai ta rungume ta tana kuka. Abin tausayi, ta rasa wani irin taimako ya kamata ta bata. Bata taɓa jin tausayin Sa'ada da soyayya ta ba irin yau. Yau ɗin da ta tabbatar sun kusa rabuwa. Rabuwa ba ta aje a dawo ba, a'a, rabuwa irin wadda kowace ƴa mace take yi da iyayenta idan ta kai munzalin aure. Fulani ta rasa wani irin taimako za ta baiwa Sa'ade, wadda take kwance a jikinta numfashinta na shirin barin gangar jikinta. Ta san Sa'ade za ta razana idan ta ji zancen nan, amma bata zaci har haka ba. Abin da bata sani ba shine, Sa'ade ta san sirrin Yarima, ta san na matarsa Aisha Sultana, tana kyamar ɗabi'unsu na rashin tsoron Allah fiye da yadda ba a zato. Hakan kuma bai hana ta ganin wani irin girman Yarima Sagir ba, da kuma kimarsa a cikin idanuwanta, saboda iyakar kyautatawa a zamanta tare da su Yarima ya yi mata. Amma kalmar aure a tsakaninsu abu ne da ƙwaƙwalwarta ba za ta iya ɗauka ba. Wani abu ne da hankalinta da tunaninta bai taɓa bata ba. Kullum kallon kanta take a matsayin ƙaramar yarinya kamar Zara. A aura mata Unkul Yarima ta kai shi ina? Matarsa ta sha giya ta yi mata shegen duka? Ko kuwa za ta iya manta kalmar zina da Sultana ta ce yana yi? Duk da bata gama sanin ainihin menene ma'anar kalmar zina ba, amma ta fahimci wani abu dai mai muni, abin kyamata a addini da al'ada. Kuma da shi za ta dinga kallon Unkul Yarima, in dai har ba ta samu tabbacin ya tuba ya bi Allah ba ne daga bakinsa. Bata taba kawo wa ranta aure a nan kusa ba. Karatu take so, shine kuma burinta. Sannan tana matuƙar jin daɗin abinta. Yau da ba Askirama ne da kansa ya mata wannan yankan ƙaunar ba, cewa za ta yi baya ƙaunata dan ba shine ya haife ta ba. Amma ta sani, ta kuma amince ƙaunar da mai Askira yake mata daga Allah ne. Ba zai taɓa yin wani abu da niyyar cutar da ita ba. Amma har abada zuciyarta ba za ta yi amanna da auren Unkul Yarima ba, kamar yadda ba za ta iya karɓarsa a matsayin miji ba. Ba gara mata auren Sa'id ba ma idan auren ya zama dole, shine tsara aurenta. Robar ruwan faro Fulani ta ɗauko ta shafa mata a fuska zuwa kirjinta. Bata fasa ba sai da ta ji Sa'ada ta saki wata nan nauyi a jiyar zuciya. Ta ƙara langwabewa a kafaɗa Fulani, bata sake ɗagowa ba. Gabaki ɗayansu suka yi shiru cikin yanayin, kowanne da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Zuwa can Sa'ada ta yi magana a hankali. Ni ba na son Unkul Yarima Fulani, kamar yadda maman shi ba ta son ki. Ki ba wa mai martaba haƙuri, ba zan iya ba. Ta soma wani irin kuka a hankali mai girgiza zuciyar mai sauraro, balle kuma zuciyar uwa. Sosai kukan Sa'ada yake motsa zuciyar Fulani. Ta shafa kwantaccen gashin kan Sa'ada da hannun damanta ta ce, Sa'adatu, me zan yi in faranta miki? Ki faɗa min ko menene, amma banda cewa ba za ki karɓi auren nan ba. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Laifi kan laifi mun yi miki ne da Askirama. Ina roƙonki ki dubi girman Allah da darajar da Allah ya baiwa iyaye akan ƴaƴansu. Ki dubi karamcin mai Askira gare ki. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri Sa'adatu. Ki yi haƙuri kin ji? Ki bar wa Allah komai. Sa'ada ta ce, ta yaya zan zauna da shi da mahaifiyar shi ba ta son ki? Ni ma ba na son shi, matarsa ba ta so na. Komai na rayuwarsu daban yake da tawa. Fulani, yadda ake shan ruwa a firiji haka ake shan giya a gidan nan. Kuma ta kasa cewa zina, dan sai ta ji kalmar ta mata gundume miya a bakinta ta alakanta Unkul Yarima da shi. Saboda kamalarsa da cikar zatinsa kaɗai yana hanawa ka alakanta shi da kowane irin aibi. Kin taɓa jin kishiya ta so kishiyarta ne Sa'ade? Da haka ki cire wa kanki wannan damuwar wai gumsu ba ta suna. Yanzu matsayin uwar miji take a gare ki. Ki yi duk iyayen da zaki wajen kyautata mata. Sauran lamarin kuma sai ki bar wa Allah. Amma Fulani, ba na son shi. Ina da saurayi dan ajinmu da nake so, sunansa Sa'id. Ki san abin da zaki dinga faɗa Sa'adatu, dan ke mata aure ce yanzu. Mace kuma addini bai bata damar ta so kowa ba, ko da kuwa da fatar baki ne, sai mijin aurenta. Ki gaya min me kike so in yi miki in faranta miki.
Ki saki ranki ki manta da komai. Ki sa a ranki babu wani bambanci tsakanin rayuwarki ta da da ta yanzu. Ki ɗauka makaranta zaki koma ki ci gaba da karatu. Ni kuma zan tsaya in ga cewa Yarima bai haɗa ki gida da Aisha Sultana ba. Ki san yana jin magana ta. Sannan zai roƙe shi ya ɗaga miki kafa har sai kin ƙare karatu. Idan ba zai iya hakan ba, ya ƙara mata ta uku. Sa'ada kamar ta fashe da kuka, saboda ita yanzu ko sunan Yarima ba ta san ji. Ya shigo cikin rayuwarta ba tare da ta sani ba, duk ya rusa komai. Duk burinta na yin karatu mai zurfi ba a yi shawara da ita ba, an ƙaƙaba mata aurensa. Yariman da ta tabbatar yana neman mata. Laifin mai ta yi wa Fulani da Askirama da za su rasa wanda za su aura mata sai Yarima Sagir? Da miƙe za ta bar ɗakin irin ta fal da hawaye. Fulani ta sake riƙo ta tana murmushi. Ba ki gaya min me kike so in baki a matsayin gift tsina na auren ki ba. Sa'ada ta ce, Fulani, me nawa a ciki da har sai an bani gift? Ai ba a nemi yadda ta ba kafin a ɗaura, don haka bana buƙatar kowane irin gift. Fulani ta danne dariyarta. Duk wani tashin hankali da take cikin shirman Sa'ada ya sa ya tafi. Ta dube ta ta ce da ita, to a matsayinki na babban kanwar ango. Sa'ada ta taɓe baki ta ce, yana da ƙannasa su Humaira 'yan gayu. Ni in kina so ki faranta min, kawai ki sa a kai ni Tsanyawa. In ga Hanne da innatta, Baba Sale da inna Laure. Da ya fice wata zuwa nata ɗakin, ta bar Fulani cikin tunani. Hakika ta yi kuskure da bata ƙara kai Sa'ada Tsanyawa ba. Hakika ta yi kuskure da bata ƙara kai Sa'ada gurin bayan Allah nan da suka sada ta da ita ba, da kuma matar babanta. Da yadda Sa'adan ta ce ba zaman daɗi suka yi ba, amma dai ai ta riƙe ta komai lalacewar riƙon a lokacin da ita ta yasar da ita. Ta ƙudire a ranta za ta faranta wa Sa'ada da wannan, kuma za ta nemo mata wan mahaifinta Kyari da Yarsa Rahima ƙawarta, duk da ba ta da tabbacin da gaske Rahiman yar Kyari ce ko kuma kamanni ne kawai da suna suka zo ɗaya. A take ta kira Askirama a waya, kasancewar ba girkinta ba ne. Ta gaya masa tunanin da ta yi, ya ce shi kuma ba zai kai Sa'ada gidan Yarima ba har sai ya nemo Baba Gana Kyari. Sai ya aika an ɗauko Baba Sale da iyalansa don ya tabbatar wa ya Gumsu cewa Sa'ada da asalinta, ba don ya sassauto ƙiyayyata ga auren ko kuma Sa'adan ba, sai don ya cika farin cikin Bilkisu da yatta. A ko ina mai Askira yana da mutane. Daga bayanin unguwar da Kyari ya zauna a Damaturu daga bakin Fulani ya dinga amfani, haka yasa aka dinga nemo masa labarin Baba Gana Kyari. Mutanen unguwar suka tabbatar masa Kyari da iyalansa sun daɗe da barin garin Damaturu zuwa garin Maiduguri, inda Baba Gana Kyari ke kasuwancinsa na fata. Har gidansa na Maiduguri sai da aka binciko, inda makwabtansa suka tabbatar da cewa Kyari da iyalansa suna ƙasar Italy kwata-kwata, inda yake sana'ar kai fatu. Mai Askira bai gushe da neman Kyari ba sai da wani abokinsa ya bashi lambar wayarsa ta ƙasar Italy. Kuma a daren shi da Fulani suka yi zaman kiran Kyari. Mai martaba ya saka wayar a hands free, suka yi magana baki da baki da Bilkisu. Ta cikin wayar Kyari ke kuka da ya ji mutuwar dan uwansa Hashim, ya ce, ba yadda ban yi ba da shi ya dawo gida yaki. Wai tun da kin guje shi, shi ba shi ba Damaturu. Na ce ya bani yake in riƙe. Hashim ya ce mai raba shi da yake sai mutuwa, ashe ko ita din ce za ta raba su. Daga baya na bi bayansa har Kano inda kuka zauna, ban tarar da shi ba. Aka ce bayan kun rabu ya koma wani ƙauye da ‘yarsa, ƙauyen da har yau nake bincike Allah bai bani ikon sani ba. Ina fatan ‘yar tawa tana lafiya, kuma ya sunanta? Fulani ta gaya masa sunan Sa'adatu, sannan cikin jin kunya ta ce, mai Askira ya ɗaura mata aure jiya da ɗan wajen Sayari Masagir. Askira mai ya karɓi maganar da cewa, ka yi haƙuri na yi maka shishigi. Ya kamata a ce ne na fara nemo ka kafin auren nan. Hikimar hakan bata zo min ba sai yanzu da Fulani ta ankarar da ni. Ka yi haƙuri, kuma ina sake baka haƙuri na yi gaggawa. Ga sadakinta nan na danƙa wa Bilkisu. Awarwaron ɗanyen gwal ne guda shida. Alhaji Kyari Baba Gana ya murmushi ya ce, na ji daɗin haɗuwa da kai, ranka ya daɗe. A yi min alfarma ƙara sati ɗaya kafin a yi bikin ‘yata Sa'adatu, don ni da uwarta da ‘yan uwanta mu samu halarta. Da sauri Askira mai ce, an yi wannan alfarmar. Na sa har sati 2 biki da tarewa. Dan bikin da ba a yi ba a auren Yarima na farko shi zan yi a yanzu. Tunda yanzu ne na san Yarima ya yi aure irin wanda hankali na ya kwanta da shi, kuma na yarda da shi. Matar shi ta farko daga Asiya ya kawo ta. Sun daɗe suna tsara abubuwa ne da bikin Sa'adatu da Yarima zai kasance, kafin suka yi sallama suka aje wayar. Mai martaba ya dubi Fulani da ke hamma ya ce, me ya haɗa ki da Gumsun gari? An gaya min wasu maganganu marasa daɗi wanda ban yi zato ba daga gare ku. Fulani ta tabbatar ba wanda zai yi wannan gulmar sai Fulani Hibbani uwar Tsugudidi. Allah kaɗai ya san iya abin da ta gaya masa. Ta yi kwafa sannan ta ce, ni da idanuna ban gaya Gumsu ba. Kusan watanni 6 ma kenan. Amma na ji an ce ta zo nema na ina bacci. Bayan wannan ban san wani abu ba kuma. Mai martaba ya jinjina kai, amma bai ce komai ba. Ya san Bilkisu ba za ta yi masa ƙarya ba, amma maganganun da Hibbani ta gaya masa sun tayar masa da hankali. Cewa ta yi wa Gumsu da Bilkisu sun yi damba a gaban bayansu da kuyangi. Bai yi wa Gumsu magana ba ne don tun artabinsu akan magana auren, rabanta ta tako kafa ta tarakarsa. Yanzu abin da ya sa a gaba shine yadda zai fuskanci Yarima da maganar. Ya hana Awaisu ya gaya masa. Ya ce shi da bakinsa yake so ya gaya masa ta hanyar da zai fahimta. Yarima bai san wainar da ake toyawa ba, dan bayan rabuwarsa da Awaisu a ranar Maiduguri ya tafi. Akwai wani project da yake rubutawa.
Zai kuma yi bincike a Unimaid, wanda zai ɗauke shi har tsawon kwana 3. Bincike ne da yake buƙatar nutsuwa, wato applied research, a fanninsa, don haka ya kashe wayoyinsa. A daren rana aka yi ta tura masa text na taya murna da fatan alkhairi ba tare da ya sani ba, don duk wayoyin nasa a kashe suke. Ya kuma tattara hankalinsa kan abin da yake yi. Ya kuma tattara hankalinsa akan abin da yake a gidan saukar baki na jami'ar Maiduguri. Awaisu ne kaɗai san inda yake. Kwanansa 2 kawai sai ga Awaisu. Har masaukinsa ya je ya same shi. Yarima na zaune cikin tattausa kujerar leda a falon masaukinsa. Yana kurɓar lemon Don Simon a cikin tambulan. Ya duba Awaisu wanda bakinsa ke ta motsi yana ta 'yan mutsu-mutsu. Wanda Yarima ya riga ya gama gane hakan. Idan ka ga yana wannan mutsu-mutsun, akwai abin da yake faruwa wanda baya son gaya masa. Gara ma ka saki jikinka, wannan mutsu-mutsun naka da magana. Dariya Awaisu yayi ya ce, "Me ya samu wayoyinka na kasa samun ka? Shi yasa fa na zo da kaina. Tunda na zo ban kunna sa ba, ina da muhimmin project a gabana ne. Amma dama yanzu zan kunna don in ji lafiyar Sa'adatu. Tunda muka zo ba mu ƙara haɗuwa ba, kuma ni nan da kwana 3 zan koma Abuja. Ina so ne in ji yaushe za ta koma sai in dawo in ɗauke ta." Awaisu ya tsira masa ido yana son karanta wani abu game da shi akan Sa'adan, sai dai bai iya fahimtar komai ba. Dan seriousness irin na Sagir, da wuya ka iya karanta abin da ke zuciyarsa. Mai martaba ne ce in zo in taho da kai yanzun nan. Cikin mamaki Yarima ya ce, "Lafiya?" Sai ɗimbin alkhairi, cewar Awaisu. Amma a yammacin da mu kama hanyar Askira, ai za mu dare. Ka yi haƙuri ka kwana zuwa gobe, sai in tattara hankali na waje ɗaya in kammala aiki na a daren nan, da safe sai mu kama hanya. Awaisu ya ce, "Zan bi shawarar ka ne kawai idan har ka amince zaka jinkirta kiran Sa'adatu har sai ka fara ganawa da mai martaba. Ko in ce ka yi haƙuri da kunna wayar zuwa ganawa ku da mai martaba gobe." Ƙoƙari yake fahimci mai Awaisu yake son ɓoye masa ta hanyar ƙura masa ido, amma sai kawai ya ji gabansa ya faɗi. Wani abu ne ya faru da ita? Ya tambaya cikin karyewar murya. Awaisu ya gyara kwalar rigarsa yana murmushi ya ce, "Ita wa kenan?" "Ita Sa'adatun da kace kada in kira ta." Ya faɗa cikin ɗaure fuska, dan ya kasa gane inda Awaisu ya dosa. Awaisu ya sake sakin murmushi. In dai wannan damuwar da ya gani akan fuskar Yarima akan Sa'adatu ne, to insha Allah komai zai zo mai martaba da sauƙi. Yarima baya taɓa damuwa akan lamarin da baya so, ko da kuwa ba so ne na soyayya ba, to akwai alamun shakuwa da aminci. Babu abin da ya faru da ita, tana ɗakin uwarta. Gara ma dai ka kira matarka ba Sa'adatu ba, dan bana tunanin tun da ka zo ka kira ta. A haka ne ake mana ikirarin duk duniya ba wanda kake so sai ita? Ita ma fa ko zaka kira ta to sai gobe idan ka fito daga tarakan mai martaba. Awaisu ya faɗa yana dariya tare da kwashe wayoyin Yarima guda uku da suke kan center table. Ya zuba su a cikin aljihun jamfarsa. Sannan ya zaɓi ɗaki ɗaya daga cikin ɗakuna ukun da suke cikin falon ya shige yana cewa da Yarima, "Bari in yi wanka ko na samu sauƙin gajiyan nan." Yarima ya bi shi da kallo ya kasa cewa komai. Lamarin Awaisu sai shi. Sai kawai ya ɗauki kan telefon ya danna lambobin da yake ba da odar abinci. Ya yi wa Awaisu odar abincin da zai ci. Daga haka ya mai da hankalinsa kan MacBook ɗinsa ya ci gaba da abin da yake gabansa. Sai dai kuma duk hankalinsa ya rabu gida biyu. Jikinsa ya bashi akwai muhimmin abin da yake faruwa a cikin gida da Awaisu baya son gaya masa. Ya fi so ya ji ne kai tsaye daga bakin mai martaba. Kuma da ƙyar idan al'amarin bai shafi Sa'ada ba. In ba haka ba dan me Awaisu zai ce kada ya kira ta? Yana aikinsa yana tunane-tunane. Duk akan Sa'adatin da al'amarin ta yi wa zuciyarsa karan tsaye. Ya hana shi sukuni ya kuma hana shi jin daɗin komai da yake yi saboda rashin ganin ta cikin 'yan kwanakin nan. Sai dai ya ƙudire a ransa suna isa Askira idan ya ga mai martaba zai je unguwar Fulani Bilkisu don kawai ya ga Sa'adatu. Suna kwance a bayan mota 4MATIC mai ɗauke da rubutun Askira Emirates. Direba na shira da gudu don su isa Askira a cikin lokaci. Ta garin Damaturu suka bi duk da tafi nisa. Amma tafi lafiya saboda an fara tashe-tashen hankali a jihar Borno. Zuwa Askira ta Chibok baya yiwuwa, dole sai an bi ta Damaturu. Da hirarrakin da Awaisu yake masa don ya ɗauke masa tunani ya ƙi kulawa. Jikinsa ne kawai ke bashi akwai abin da yake faruwa akan Sa'adatu da har ya sa mai martaba ya masa kiran gaggawa. Ana kiran sallar magariba suka shiga Askira. Inda Awaisu ya ji daɗi shine kafatanin fadawa da dogare da duk wanda ke wajen ya shiga masallaci sallah lokacin da suka iso. Ba don haka ba da tun fitowarsu daga mota za a fara tarayyar Rima da Allah ya sanya alkhairi. 'Yan tsirarin da suka haɗu da su a hanya mata ne bayi suke wucewa. Su ma kuma gaishe su kawai suke yi su wuce. Masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.